To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin Mai Smith kashi na uku. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Gaba ɗaya falon sun yi shiru suna sauraron Babba Yaya. A hankali ya yi gyaran murya, ya ɗan jingina kanshi irin na manyan mutane, ya kalli 'ya'yan nashi ɗaya bayan ɗaya cikin muryar gaskiya da gaskiya ya kalli Baba Bello ya ce, "Bello, maganar mu akan yaran nan, lokaci yayi da ya kamata a ce duk mai shirin aure a yi masa. Sam bana jin daɗin ganin sa a haka. Kun zuba musu ido suna abin da suka ga dama." Ya ɗan yi shiru sannan ya kalli Aliyu ya ce, "Aliyu, ina sa muku mai zuwa Umar ya zo da ƙanwarku Aisha, don insha Allahu za mu san matakin da za mu ɗauka akan abin." Cikin girmamawa ya ce, "To Baffa, insha Allah zan kira shi." Juyawa ya gunsa Ahmad cikin yanayin tambaya ya ce, "Kai Adamu, kai ka fidda mata aure ko?" "Eh," ya bashi amsa yana mai nuna Amira yana, "Ko dai ba za ka ban ita ba ne?" "A'a, na isa, ni ne mai ba da su. Oho, na sani ko za ka gwada ikonka." Dudab ya kira Yusuf ya ɗago cikin jan haushi ya ce, "Me kuma?" "Eh, akwai batun aure, fatan ka shirya don ba za ka bar ƙasar nan ba sai da matar aurenka." Uhum kawai ya ce don ya san tsohon nan dai ya iya kalan fitina. Shi kuma Baffa Yaya cewa yake, "Wallahi kun ji kunya, ku ne manya kan Abubakar, amma gashi da yin aurensa shekara ta biyu kenan. Sauran rabo da har an samu ƙaruwa." Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, "To ai shi kenan, mu ma za mu yi yanzu kam." Cikin kallon Ahmad ɗin ya ce, "Shi yasa na yarda da kai Ahmad, kai mutum ne sosai, na tabbatar ba za mu samu matsala da kai ba, shi yasa matarka ta musamman ce." Adam ya ɗan kalle shi ya ce, "Mu kuma ba mutane ba ne ko?" "Eh, ai ku kam gwara ma kai akan sarkin faɗan nan kam." Ya nuna Yusuf. Haka dai ya yi ta zuri'arsa addu'a da fatan Allah ya mai da su lafiya har bakin gate ya raka su. Tun daga bakin ƙofa yake jiyo hayaniyarsu, duk sun cika gidan da sowa. A hankali ya yi salam ya shiga. Pictures suke ta ɗauka da su Ahmad da Adam. Abubakar kam duk ya gama biye musu, sosai suke ta ɗauka har da kaka da ta zo yanzu. Usman shi ke ɗaukar su har da nuna musu yadda za su yi. Cikin mamaki yake kallon yadda yake ta wani lanƙwasa kamar mace. Aisha fake tsaye tsakanin Ahmad da Abubakar, duk sun ɗan sunkuyo suna kallon ta suna murmusawa. Ita ko ta ɗan ɗago kanta ta yi kallon shagwaɓa da sakarci. Ahmad ya sa hannun shi ya ɗan tallaɓo fuskarsa. "Good," Usman ya ce, "Kun yi kyau." Ya ɗauke su a hankali ya kira sa tsakiyar falon duk da baya ta bashi. Ƙamshin turaren shi ya shaida mata ya shigo, don haka ba tare da sun juya ba suka yi cikin wani falon. Da sauri kaka ta kalle shi cikin tsokana ta ce, "To fa, watsa taro duk ka watsa su." Ya yamutsa fuska lokacin da ya zauna gefenta. Ahmad da Adam suka sa shi tsakiya. Usman ya kalle su sun yi ras da su gwanin sha'awa, ya ɗan kalli Yusuf a maraice ce, "Please amma Yusuf, bari na ɗauke ku ɗaya, wallahi kun yi kyau." Harara ya watsa masa. Kaka ta ce, "Abubakar, maza karɓi ka ɗauke su, ai shi photo tarihi ne, wata ran za ka tuna da ɗan uwanka." Kamera ya karɓa ya ringa ɗaukan su duk motsin da suka yi. Sosai suka yi kyau kamar su ta fito sak da sak. Sun yi tamkar taurari. Kaka ta kalle su ta ce, "To ko kufa?" Ya ɗan yamutsa fuska ya ce, "Ke ni fa ban san fitina da surutu, ke san ba kya iya shiru." "Eh ɗin, na yi surutun, bakinka ko nawa?" Haka dai suka wuni hira su Nenne na musu dariya. Sam shi Yusuf da kaka in sun haɗu sai faɗa. Yau Asabar tun da safe suke ta shirin tafiya Mambila. Su Gwaggo Aisha kam da su Haidar da Maryam da mai gidanta Baba Umar tun jiya Juma'a suka wuce Mambila. Gaba ɗayansu kusan a falon suka wuni suna ta hirar zumunci, su kuma su Babba Yaya da 'ya'yan shi da surukar shi suna can falon shi na musamman suna ta tattauna maganar su ta musamman. Tafe suke bayan sun fito masallacin yin sallar la'asar har sun ɗanyi cikin gida. Adam ya kalle shi cikin raha ya ce, "Biyayi, mu je cikin rafi mana mu ɗan duba yanayin wajen." Ahmad ya ɗan kalli Yusuf ya ce, "Biyayi, za mu je?" Kai ya ɗan gyaɗa mai alamar ba za shi ba. "Wallahi sai ka je, mutum kamar mai iska, in kai kaɗai ne ai kullum sai ka je, amma da yake ka ga su Rabi'u ma za su je sai ka wani ce ba za ka ce ba." Cewar Adam kenan. Usman ya ɗan kalle su cikin salonsa na ɗan rigima ya ce, "To fili da faɗa, ai ba sai mun zo gunku ba." Haka dai suka ja shi suka tafi.
Rafi ne babba mai ɗumbin tsirrai da ƙoramai, ga duhu ma da ƙamshin furanni, ga wani sanyi mai sanyaya zuciyar ɗan adam, ga yanayin shauƙi da tsuma zukatan masoya. Wuri ne mai ɗumbin tarihi tun na iyaye da kakanni, suna kiran wurin da Funa Rafi. Suna shiga duk suka watse cikin rafin, kowa da abin da yake buƙata. Yusuf mutum ne mai son yanayin sanyi da ƙamshin wurin na tsuma zuciyarsa. Gaban wani ƙorama mai ruwan garai-garai gargashin sirrin bishiyar ayaba, ga ƙatuwar bishiyar mangwaro da wata bishiyar kashu da jijiyoyinta ma cikin tafkin suke ninƙawa, ga kukan tsuntsaye masu kama da sautin sarewa. A hankali ya taka ya ƙarasa kan ɗaya daga cikin kujerun da aka jera a wajen masu ɗan tsawo wanda sun fi kama da na kwanciya. A hankali ya kwantar tare da yin wata sanyayyar ajiyar zuciya gami da lumshe idanuwan shi. Duk wanda ya gan shi ya san yana cikin nishaɗi. Cikin yanayin tsokana Adam ya ɗan ya fito. Ahmad ya nuna shi da ido ya ce shi dai har abada haka yake son kasancewa ba kowa kusa da shi. Ya lumshe ido, komai yake gani oho. Sai Allah. Ahmad ya bashi amsa yana ɗan murmusawa. Cikin shauƙi ya fara zagaya gurin yana ɗan ciran 'ya'yan itatuwa. Cikin zuciyarsa Aisha ce ke yawo. Phone ɗin shi ya zaro gami da kiranta. Bugu ɗaya ta ɗaga cikin muryar tsantsar ƙauna ya Ahmad ɗinta take magana. Jin muryarta da shauƙi ya jingina jikin bishiya haɗi da lumshe ido. Cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, kina ina?" Ta ɗan ƙara maƙalewa jikin Innayi, ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya Ahmad, gani a kan gadon Innayi." Cikin sanyi ya fesa numfashinsa ya ce, "To ki zo lambu, gani ina jiran ki." "To," ta ce gami da cewa, "Ya Ahmad, ta wanne gefen kake?" "Bakin ƙoraman," ya bata amsa. Aiko cikin zumuɗi ta fige mayafinta, ko Amira da Maryam bata nema ba, ta fita da sauri-sauri ta nufi rafin. Ahmad ya nufi gun kenan ya ci karo da Haidar. Da sauri ya miƙa mai phone ɗin shi yana, "Ya Ahmad, Abba na neman ka. Tun ɗazu yake kiran ka, layin ka bai shiga, shine ya ce na kawo ma." Da sauri ya ƙara phone ɗin a kunnen shi, cikin biyayya yake magana, "To Abba, gani nan zuwa. Eh, yanzu zan zo." Cikin sauri ya katse kiran ya miƙa wa Haidar phone ɗin. Ya nufi gun su Yusuf, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Biyaye ni Abba na kira na, za mu tafi bakin kogi gun dabbobi." Da sauri Adam ya miƙe yana, "Mu je, ni ma za ni." Har sun ɗan yi nisa Ahmad ya dawo ya ɗan kalli Yusuf ya ce, "Biyayi, kai ba za ka je ba ne?" Kai ya gyaɗa mai alaman ba za shi ba. Adam ya ce, "Kai da Allah zo mu tafi, ai ka san shi ba zuwa zai yi ba," ya faɗa yana hararar shi. Shi ko sarkin hali ko idon shi bai buɗe ba. Da sauri suka tafi abinsu. Tun da ta shigo cikin rafin sanyi iskar da ƙamshin furannin suke ratsa ta, ta lumshe idonta haɗi da ware hannuwanta tana tafe cikin rausayawa tana shaƙar ƙamshi. Kai tsaye gun da ya Ahmad ɗinta ya gaya mata ta nufa, tana ɗan ratsawa shuke-shuken har ta ƙarasa wajen. Duk idonta a rufe, cikin nutsuwa take ɗan tsallaka kujerun a nufinta za ta je bakin ruwan ta zauna. Aiko a hankali ƙafarta ta ɗan zame za ta ankaya cikin ruwan. Da sauri ta ja ƙafar baya tana shirin juyawa ta ji ta afka kan kujerar Yusuf da ke kwance a rigingine, idanuwan shi a rufe, ba abin da ya ji sai faɗawar mutum akan faffaɗar ƙirjinsa. Cikin mamaki da sauri ya ware idon shi gami da ɗan yunƙurawa zai tashi. Ita kam tun da ta faɗi cikin razana ta yunƙura sai ta ji ta jikin mutum. Da sauri cikin fara'a ta ce, "Ya Ahmad, yau kam da na karye." Ta ɗan saki murmushi gami da ɗan manna fuskarta kan ƙirjin shi, ta zagaye hannuwanta ta bayan shi. Duk abin nan da take idanuwanta a rufe a ruɗe. Shi ko cikin takaici da jin haushinta ya ware manyan idanuwan shi kan fuskarta. Cikin fushi da takaici ya danna mata tsawa, "Ke baki da hankali ko jin muryar dodonta?" Cikin tsoro ta buɗe idanuwanta dan tsawa ce mai rikita mutum ya sakar mata har sai da cikin rafin ya ɗauka sautin shi. Da sauri ta yunƙura don ta tashi, bata gama firgicin ba tsawar ba ta ji wani irin azababben mari da ya yarfa mata. Cikin jin zafin ta saka ƙara. Aiko ya miƙe cikin zafin nama ya ringa zuba mata maruka tun tana tsaye har ta faɗi ƙasa. Nan ko ya sa ƙafarsa ya ringa bal da ita. Tana kuka tana, "Wayyo amma Yusuf, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba ne, please, na tuba." Su Haidar da ke can gefen bishiyoyin gwaiba da sauri suka nufi gun, amma suna zuwa ganin amma Yusuf ne ke Tafkarta ya sa gaba ɗaya suka tsaida. Haidar ya kalle su cikin jin takaicin Yusuf ya ce, "Wai me ya tsaida ku ne?" Rabi'u ya ce, "Tab, wa zai ƙarasa wannan mugun ya haɗa da shi? Dama in dai bai yi duka ba baya jin daɗi." Cikin jin tausayinta ya shiga tsakaninsu, ya sunkuya ya daƙo ta, ya ɗan juya ba don ya so ba sai don kar Yusuf ya ce ya raina shi, ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri amma Yusuf." Cikin fushi da murtuke fuska ya ce, "Maza ku ɓace min daga nan." Aiko da sauri ya ja ta suka tafi. Abinka da farar fata, tuni fuskarta ta kumbura ta yi jawur, ga wani azababben zazzaɓi da ya rufe ta tun kafin su isa gida. Jikinta sai ɓari yake tab. Aiko Ummi kam ta hatsala, faɗa take tamkar za ta aro baki. Har zuwa bayan magariba faɗa take sosai. Ninni sai bata haƙuri take, amma ina, faɗa take har su Abba da Ahmad suka shigo gida, yayin da Bibi Bello da Yusuf ke bin su a baya. 'Yan uwa ne musulmai, ina barar addu'ar ku ga ɗan uwana ya Abubakar wanda Allah ya mai rasuwa, ya Allah ya ji ƙanshi da rahamarsa. Amin. Bayan ya buɗe taron da addu'a, ya ɗan yi gyaran murya, ya jingina kanshi jikin ƙunshin, ya ɗan kalli ilahirin family ɗin shi na ɗan daƙiƙu. Haƙiƙa shi da ƙanshi yana jin nauyin furucin da zai yi, zuciyarsa na samun rauni idan ya kalli idanuwan jikokin nashi, yana samun fargaba sosai, yana jin tsoro kar yau ta kasance ranar nadama ko ranar baƙin ciki ko ranar ɗaukewar farin cikin wani sashi daga cikin sashikan zuciyarsa. Cikin jinginan kai ya ɗan ɗago kanshi, ya ɗan zuba musu ido gaba ɗaya. A hankali ya ɗan gyaran murya, ya buɗe baki cikin sanyin lafazi da taushin baki ya ce, "Bello, da kai da sauran ƙannenka da matanku da ƙannenku da mai gidanta da ɗan uwana da iyayenku mata, yau ga shi mu dukkanmu Allah ya kawo mu wannan rana da muke fatar isar da wani alƙawari da muka ɗauka idan Allah ya nufa." Ya yi shiru ya ɗan zuba musu ido. Su kuma yara daga kan Adam har zuwa kan Aisha ido suka zuba musu cikin yanayin tabbatarwa wanne alƙawari ne wannan. Ahmad tun wayewar gari bugun zuciyarsa ta zarce tunanin shi, sai yanzu ya ji abin na sauka. Shi kuwa Adam kallon kakan nasu yayi cikin ɗan zaƙuwa ya ce, "Gaskiya mu ba ma son jan rai, kana magana kana jinkirtawa." Da sauri Baba Umar ya ɗaga mai hannu alamun ba batun wasa. Ganin haka yasa gaba ɗaya suka yi shiru, sai Yusuf, shi dama bai yi magana ba, asali ma kanshi a sunkuye yake. Aisha da ke ɗan danne-danne ta manne jikinta ina yi ta maida kanta ta yi lamo, yayin da Amira ke gefen Adam, Maryam kuma na jikin Ninni. Duk suka maida hankulansu kan Baffa, yayin da a hankali ya ci gaba da cewa, "Ahmad." Bai amsa ba sai ɗago ido ya yi da ya zuba mai mugun, zuciyarsa na tsananta. Ahmad ya kuma kiransa, da ƙyar ya iya amsa, "Na'am." Jin yadda sautin muryar Ahmad ɗin ta fito ya sa Yusuf da Aisha ɗagowa a tare suna kallon shi. Sai yanzu su duka suka ji wani baƙon yanayi ya ɗarsu kan zukatansu. Sautin muryar kakan nasu ya katse musu al'amari, yana mai cewa, "Ahmad, a kullum duk zuciyarmu tana alfahari da kai. Haƙiƙa na tabbata kai mutum ne mai cikar haiba da nazarta halin da ake ciki. Ahmad, ina alfahari da kai a zuriyata. Na tabbatar kai ɗaya ne mai fahimtar kalaman mutum duk ƙaushinsu da ɗacinsu. Tun kana yaro ba ka taɓa kaucewa umarnin iyayenka ba, ko yaushe kai mai biyayya ne a gare mu." Baki ɗaya shiru ya ɗan yi kuma yi, yayin da duk falon suka yi tsit. Yanayin Ahmad kuma ya fi kama da wanda tsoro ya cika zuciyarsa. Su kuma iyayensu gaba ɗaya sada kansu ƙasa suka yi. Cikin ƙarfin hali ya ci gaba da cewa, "Ahmad, a yau alfarmarka nake nema kuma da yafiyarka da ni da iyayenku baki ɗaya. Ahmad, muna masu tausar zuciyarka, muna kuma buƙatar haƙuri daga gare ka." Cikin rashin fahimta ya ce, "Baffa, Baffa, yaya ni kuma?" Muryarsa har rawa take ya ci gaba da cewa, "Ya isa, tunda tun farko ka ce iyayena, to magana ta ƙare, ba wani neman alfarma tsakaninmu." A hankali ya ɗaga kanshi ya kalli ƙanin mahaifin shi ya ce, "Abba, ni dai ni ɗin Abba, me kuke buƙata a gare ni da har kuke ban haƙuri? Ni Ahmad ɗanku, me ya rage da baku min ba a duniyar nan?" Ya maida duban shi gun mahaifin shi da mahaifin 'yar shi ya ce, "Baba da Ninni, kun gama min komai. Ninni am na daɗe ina neman abin da kike buƙata in miki a duniyar nan da ke ma za ki ji baki yi asarar yaranki ba.
Da suka rasu ba. Cikin 'ya'ya 12 da kika haifa, sai mu uku Allah ya bar miki. Nan ne ni Ahmad, ki gaya min meye buƙatar ku, ya ku iyayena. Ya ƙarshe magana yana mai zub da ƙwalla. Ya ɗan kalli kakan shi ya ce, "Baffa yaya, gaya min meye buƙatar ku, ko zan ji sauƙin abin da ka ɗaura min. Haƙiƙa zuciyata ta sosu. In dai ba za ku sa ni kai tsaye ba, sai kun ce kuna neman alfarma." A hankali Abba ya ɗaura hannuwan shi kan tsakiyar kanshi, cikin wata iriyar murya ya ce, "Ahmad, Allah ya maka albarka, Ubangiji ya jiɓanci al'amuranka." Cikin muryar kuka Ninni ta ce, "Amin." Yusuf kam tuni zuciyarsa ta fara tafasa ganin hawaye biyayin shi. Aisha ko kuka take yi sosai in na yi na tausarta. Gyaran murya ya ce, "Ahmad, alfarma da muke nema a gare ka, batun aurenka da Aisha, sai kuma." Ya sunkuyar da kanshi ƙasa ganin yadda gaba ɗayansu jikokin nasa suka zuba mai ido. Haƙiƙa Yusuf ya san wannan zaman kalan fitina, shi yasa ya ɗago kai fuska a murtuke ya ce, "Don Allah ka yi magana, kana gasa min zuciya da maganganunka da suke sa ɗan uwana zub da ƙwalla." Ajiyar zuciya ya ɗanyi ya ce, "Ahmad, batun aurenka da Aisha babu shi, don ita Aisha tana da mijin." Cikin razana da fargaba da bugawar zuciya ya katse shi da cewa, "Me yasa? Waye mijinta ɗin? A ina yake?" Hannuwan shi na dafe da ƙirjin shi yake waɗannan tambayoyi. A take sukar zuciyarsa ta tsananta. Wani nauyi ya ɗanyi maƙoshinsa, zufa ta fara keto mai, tsoro mai tsanani ya rufe shi, har cikin hanjin shi yake jin sanyi na ratsa shi. Ita ko Aisha tun da ta ja wani numfashi sai ta zama mutum mutumi. A zaune sai bari take jikinta ke yi. Cikin mamaki abin Yusuf ya ce, "Ai wannan maganar bogi ce, waye shi da za a hana ɗan uwana farin cikin shi akan wani can banza? Tun tana ƙarama yake wahala da ita. Wallahi ni ɗin nan a matsayina na yayanta, ni zan aurar da ita ga ɗan uwana Adam." Ya ɗan kalli Baffa yaya a fakaice ya ce, cikin yanayin kaji tuhuman nan da zancen shirme, ai wannan ba huruminka ba ne. Sai ka bari iyayenmu su yi ikonsu a kanmu. Allah sarki Ahmad, duk sun rikice saboda biɗar farin cikinsa. Dama kuwa Hausawa kun ce nagari na kowa. Su Usman ma duk sun yi zuru. Abdul mai saurin kuka shi kam da Sadiq kuka suke sosai. Rabi'u kuma sai kaɗa kanshi yake. A hankali ya ce, "Na yi ku na ko jibiri, tsufa ko rikicewa ne?" Baba Bello ne ya ɗan ringa musu faɗa cikin ƙarfin hali yana, "Sabida me za ku samu a gaba kuna kuka, ko an ce muku mutuwa aka yi?" Da ƙyar dai suka ɗan tsakaitawa. Sai yanzu Baffa ya ce gaba ɗaya ya ci gaba da cewa, "Ahmad, tambayoyinku har sun min yawa, duk da dai zan amsa maku ne su yanzu, wasu kuma sai wataran za ku ji amsar. Sai batun aurenka da Aisha babu shi, domin kuwa ita tana da miji. Amma duk da haka ba hana ka aure za a yi ba, tunda an dakatar da kai kan Aisha. Hakan nan kuma an mayar maka da 'yar uwarka Maryam a madadinta." Sai yanzu Usman ya ce, "To wai waye ne wannan da za a bashi Aisha a hana Ahmad ita?" "Yusuf ne, shine mijinta, shine abokin rayuwarta, shine tsohon alƙawarin zuciyar nan," ya ba su amsa. Daram dam ras ras zukatansu suka ringa amsa. A cikin rikici da razana ta ɗauko kanta. A take zufa take to mata, bakinta har rawa yake, tana, "Waye? Waye ka ce?" "Dan uwanki Yusuf nake nufi." Adam ido ya zazzaro waje cikin ɗimuwa ya ce, "Eh, Ado Andi ko a yettibo? Kai ka san abin da ka ce kuwa?" Shiru ya yi bai ba shi amsa ba. Cikin ɗimaucewa da fargaba Ahmad ya ɗan ja giwarsa ya ƙarasa gun Abba, idanuwan shi ya ɗaura kan gwiwowin shi, ya ɗago kan shi ya zuba mai ido. Cikin wani jan muryarsa ta samu ya ce, "Abba, gaskanta min furucin mahaifinku. Shin zancensa gaskiya ne? Ya kuma batun haramcin auren nasa, Abba, ko ya manta ne? Aisha da Yusuf uwa ɗaya uba ɗaya ne. Abba, matuƙar ka gaskanta min, to na yi alƙawarin ko da zan rasa raina ne." Da Yusuf ya riƙa ya ƙarasa gun da yake, ya sa tafin hannunsa ya rufe bakinsa. To masu karatu, ku biyo mu mu ji wannan wanne irin rikitaccen al'amari ne, wannan sarƙaƙƙiya ya za ta kaya.
Da sauri Ahmad ya ƙarasa kan kujerar da take zaune, zama ya yi dab da ita yana kallon fuskarta cikin yanayin damuwa da tambaya. Hannuwan shi ɗaya ya sa yana shafa fuskarta da ta yi jawur yayin da ta ɗan manne jikinta da nashi. Ta sa hannuwanta ɗaya ta sankalo hannuwan shi, ta ɗaura ɗayan kuma kan hannuwan nashi. Ta ɗan rankwafa da kanta kan damtsen shi. Cikin zaƙuwa ya ce, "Ummi, me ya same ta?" Cikin fushi da jin haushi Ummi ta nuna Yusuf da ke zaune can gefe kan dining table. "Ai ka sani Ahmad, ba mai salon muguntar nan sai shi ɗin, shugaban mugaye. Ko yaushe mutum bai da aiki sai cin zali." Nan ta ci gaba da faɗan kamar farko. Ƙara matsowa kusa da shi ta yi cikin faɗa ta ce, "Wallahi ina gaya maka ka fita harkar yaran nan. Idan duka kake son yi to dole sai ka haƙura, sai ka haƙura sai ran da ka haifi naka 'ya'yan, amma ba mu za ka yi ta dakar wa yara ba. Daga yau sai yau ko mugun kallo ka kuma yi wa yaran nan ranka zai ɓaci sosai." Ummi take mai faɗa. Gaba ɗaya shi kam ya gama cika yadda yake mai sababi a gaban ƙannen shi, kan shi ya sunkuyar. Duk da hali irin na Yusuf, bai son ɓacin ran iyayen shi, bai son ya ga ransu na ɓaci a kan shi. Cikin yanayin shi da ya fi kama da baya son magana ya kalli Ummi a hankali ya buɗe bakin shi ya ce, "Dan Allah ki haƙuri Ummi." Daga nan bai kuma magana ba. Ahmad kuma da ke kallon su duk ya fahimci abin da ya faɗa da kuma abin da ke zuciyarsa. Ya tabbatar tsanar Aisha faɗan ne ya ƙara mai, shi yasa bai fiye son ana mai faɗa a kan lamarin nan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗa a kashi na huɗu. Taku ana yi.